Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin labarun mako, shirin da ke duba manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Sunana Abubakar Buba, ni ne zan kasance tare da ku. Wasu fitattun 'yan adawa a Najeriya sun amince da jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyyar da za su ƙulla ƙawancen haɗaka a cikinta domin kawar da jam'iyyar APC daga mulki a zaɓen 2027. An cimma wannan matsaya ne a wani taro da aka gudanar a cibiyar 'Yar'adua da ke Abuja a ranar Laraba. A yammacin Talata ne aka yi jana'izar shahararren ɗan kasuwan Najeriya Alhaji Aminu Ɗantata a masallacin Annabi da ke birnin Madina. Bayan sallar mangariba ne aka binne shi a maƙabartar Baƙiya, wanda da dama daga cikin 'yan Najeriya suka halarta. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta buƙaci Majalisar Dattawa da ta mayar da Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan, wanda aka dakatar, bakin aiki. Da take yanke hukunci a ranar Juma'a, mai shari'a Binta Nyako ta kwatanta cewa dakatar da Natasha tsawon watanni 6 da aka yi ya yi tsauri. Rundunar Sojin Najeriya ta ce dakarunta sun kashe aƙalla mayaƙan Boko Haram takwas a wani artabu da ya ɓarke a ƙauyen Manawaji cikin ƙaramar hukumar Gamboru Ngala da ke jihar Borno. To a cikin makon da muke ban kwana da shi ne kuma matatar man Dangote ta sanar da rage farashin litar man fetur daga Naira 880 zuwa Naira 840 ga dillalan da ke siyan man daga matatar, a wani mataki da ya zo gabanin fara rabon man a faɗin ƙasar nan daga 15 ga watan Agusta. Hukumar Alhazan Najeriya ta kammala jigilar alhazan ƙasar da suka sauke farali a aikin hajjin bana. Cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na X, ta ce ta kammala aikin kwaso alhazan daga ƙasa mai tsarki a ranar Laraba 2 ga watan Yulin shekarar da muke ciki. Wasu da ake zargin mambobin ƙungiyar Lakurawa ne sun kashe mutum 15 a wani mummunan hari da suka kai a ƙauyen Kawala jiya da ke ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto. Wata kotu a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yanke wa wani matashi ɗan TikTok mai suna Umar Hashim Sulange hukuncin ɗaurin shekara guda saboda samunsa da laifin taka doka. Ma'aikatar Tsaron Jamhuriyar Nijar ta ce dakarunta sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 41 a yayin wasu tagwayen hare-haren ta'addanci da aka kai musu a ranar Juma'a a yammacin ƙasar da ke kan iyakar Burkina Faso da Mali. Shugaban Amurka Donald Trump ya shaidawa manema labarai cewa yana so al'ummar Gaza su kasance cikin aminci, domin kuwa sun daɗe suna shan baƙar wahala a yayin da Isra'ila take ci gaba da kai hare-hare a yankin. Duniyar ƙwallon ƙafa ta girgiza sakamakon rasuwar Diogo Jota na Liverpool, wanda ya rasa ransa da ɗan uwansa a wani mummunan hatsarin mota a ƙasar Sifaniya. Iya abun da za mu iya kawo muku kenan a cikin labarun ƙarshen mako daga nan shafin jaridar Gaskiya. Sunana Abubakar Buba ke muku fatan alkhairi.
Shin kuna buƙatar samun labarai masu inganci daga tushe cikin ƙwarewa, bincike mai zurfi, tsage gaskiya komai ɗacinta?
Jaridar Gaskiya ita ce madogara wajen samun ingantaccen labarai a inda kuke kuma a kusa da ku. Ku lalube mu a shafin Facebook domin samun labarai masu inganci.
Jaridar Gaskiya, labarai a tafin hannunku.